Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Yayin da shugabannin yankin Sahel suka gudanar da taro kan matsalolin tsaron yankinsu a Faransa, shugaban Nijar Muhammadu Yusufu ya kori manyan hafsoshin sojin ƙasarsa bayan kisan sojoji 160. Shin me za ka iya yi a lokacin da ka tsinci kanka cikin yanayi na harin ta'addanci? Za mu ga wata sabuwar hanyar da ka iya tsira da kai. Za mu ga yadda 'yanci rani a Singapore ke ƙoƙarin burge matan da suke son aurowa ta hanyar aika musu hotunan su gida. To za mu soma shirin ne daga jamhuriyar Nijar, inda shugaban ƙasar Muhammadu Yusufu ya sanar da cire manyan hafsoshin tsaron ƙasar bayan da aka hallaka dakarun ƙasar kusan 160 a wasu hare-hare biyu da masu iƙirarin jihadi suka kai. Daga cikin waɗanda aka kora hadda babban hafsan dakarun sojin ƙasar Janar Ahmad Muhammad. A naɗa Brigadier Janar Didili Ahmadu a matsayin sakatare janar na ma'aikatar tsaro. Wannan na zuwa ne yayin da a yau shugabannin yankin Sahel suka yi wani taro tare da shugaban Faransa Emmanuel Macron a Faransan kan matsalolin tsaro da ke addabar yankin. Mr. Macron ya buƙaci shugabannin yankin da su sake jaddada goyon bayansu ga rundunar sojin Faransa da ke a yankin. Ga dai rahoton Haruna Shehu Tangaza.
A garin Pau maras kwaramniya, wanda ya yi suna a batutuwan yawon buɗe ido fiye da na tsaro, shugaban Faransa Emmanuel Macron da shugabanni daga yankin Sahel na yin wani taro. Aniyarsu ita ce fitowa da wata manufar da suke fatan za ta kawo ƙarshen yaƙi da masu kaifin kishin musulunci wanda ya ɗauki kusan shekaru 10 ana yi. Kafin soma tattaunawar, an keɓe wani ɗan lokaci domin tunawa da waɗanda suka
Celui-là, c'est bien le tien. À toi, ça.
Samo wata maslahar lamarin ba za ta kasance da sauƙi ba, saboda a cikin shekarar da ta wuce rikicin ya ta'azzara, inda hare-hare akan wuraren soji suka ƙara yawaita. A makon da ya wuce, sojojin Nijar 89 ne aka kashe, sannan ita ma Faransa sojojinta da yawa ne suka mutu ko kuma suka raunata. Sojojin Faransa 13 da suka mutu a wani haɗarin helikwafta a Mali sun fito ne daga runduna ta biyar da ke Pau. Za a dai iya auna mummunar illar rikicin ne ta yin la'akari da mutane fiye da miliyan 4 da aka raba da gidajensu a yankin na Sahel. Yayin da wasu suka yi amanna da ƙara yawan sojoji ita ce hanya kaɗai ta magance lamarin, wasu kuma na jin kasancewar tsohuwar ƙasar da ta yi mulkin mallaka a yankin na ƙara ruruta wutar rikicin.
To za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasunsa a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To ko kun san me ya kamata ku yi a lokacin da kuka tsinci kanku cikin yanayi na harin ta'addanci? Za ku yi ƙoƙarin kutsa kai ne ko kuma ƙoƙarin tserewa? To 'yan sanda a nan Burtaniya sun ƙaddamar da wani shirin samun horo a intanet wanda zai taimaka wajen koya wa mutane yadda za su kare kansu idan sun tsinci kansu a wannan yanayi. Bijiro da wannan shirya biyo bayan jerin hare-haren da ake yawaita fuskanta. Daga cikinsu shine na nan London a bara. Ga rahoton Aisha Sharif Baffa.
Hanya mafi inganci wurin daƙile ta'addanci a wurin aikinka shine kare kai.
Wannan wani shiri ne da ke koyar da kai yadda za ka gane idan kana cikin haɗari da kuma abin da ya kamata ka yi. Idan ka gaza ankararwa a lokacin faruwar kowane irin haɗari, bidiyon zai sake maimaita kansa tare da su a ciki. An ƙirƙire shi ne domin ya koyar da kai abin da ya kamata ka yi da kuma lokaci. Wani masanin tsaro ya ce shirin yana da kyau, sai dai wasu ba sa nuna damuwa kan haɗura.
Akwai haɗari a ce mutane ba su damu da wannan batu ba, abin yana bani mamaki, sai dai wasu lokuta ba abin mamaki ba ne, ganin cewa mutane na rage nuna damuwa kan ta'addanci.
Ƙwararru kan daƙile ta'addanci sun bijiro da waɗannan kwas bayan hare-hare huɗu da aka kai London a shekarar 2017. A da, mutanen da ke aiki a wuraren da ke da cunkoso kawai ke samun wannan damar.
Yadda muke ƙara wayar da kai ko ilmantar da mutane, haka za su sake samun damarmaki wurin yanke shawara idan suka tsinci kansu a wani yanayi.
Abin tambaya a nan ita ce, mutane za su iya ɓata minti 45 domin yin wannan kwas?
Gaskiya ya yi yawa, ya yi yawa, sai dai in yi shi a cikin minti 15 ko ƙasa da hakan ma.
Mutum na iya ihu ga 'yan ta'adda ko wani ya yi ɗamara daban ko wani abu haka, kuma ba za ka so ka faɗa cikin ruɗani ba. Ina ganin zai taimaka.
Wata guda da ya wuce ba a kambama barazanar da Birtaniya ke fuskanta a harin ta'addanci, amma yanzu 'yan sanda na shawartar mutane su ilmantar da kansu kan yadda za su yaƙi ta'addanci.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. 'Yan sanda a Iran sun musanta amfani da bindiga kan masu zanga-zangar nuna fushinsu kan harbo jirgin saman fasinjan Ukraine da ƙasar ta yi.
Wasu hotunan bidiyo a shafukan sada zumunta sun nuna yadda ake harbe-harbe da jini a kan tituna. A wani ɓangare kuma, ƙasashe biyar da ke da fasinjoji a jirgin za su haɗu domin tattauna yiwuwar ɗaukar matakan shari'a. Ministocin harkokin waje na ƙasashen Turkiyya da Rasha, waɗanda ke goyon bayan ɓangarorin da ba sa jituwa, sun tabbatar da cewa shugabannin ƙungiyoyin da ke yaƙi da juna a Libya ba su amince da yarjejeniyar tsagaita wuta da shugabannin ƙasashen Turkiyya da Rasha suka cimma a makon jiya ba. Fayez Sarraj, shugaban gwamnatin da ke samun goyon bayan Majalisar Ɗinkin Duniya, ne kaɗai ya sanya hannu a yarjejeniyar. Sai dai abokin adawarsa Janar Haftar ya buƙaci a bashi lokaci don nazari akan yarjejeniyar. Wata kotu a Pakistan ta yi watsi da hukuncin kisan da aka yanke wa tsohon shugaban ƙasar Pervez Musharraf a watan jiya. Babbar kotu ta Lahore ta yanke hukuncin cewa kotun ta musamman da ta same shi da laifin cin amanar ƙasa ta saba tsarin mulki, sannan korafin da aka shigar kan janar ɗin ya saba doka. To, ɗaruruwan 'yanci rani kan ziyarci wani gidan hoto a Singapore domin a yi musu hoto na musamman da za su tura gida domin jan hankalin samun matar aure. Tun a shekara ta 2004 gidan hoton da ke wani ƙaramin yanki da ake kira India ke taimakawa masu shirin zama angwaye tura hotunan da za su burge iyalan amaransu da ba su taɓa gani ba. A wannan zamanin na wayar hannu, wannan ɗan kasuwanci na samun gagarumin ci gaba ta hanyar yin abubuwa irin na da, wanda kuma ya tafi daidai da al'adun shekarun baya na shirya aure a kudancin Asiya. Ga dai rahoton Buhari Muhammad Fage.
Wannan studio a Singapore na ɗaukar hotuna masu ƙayatarwa na ma'aikata 'yanci rani da ke neman mata a gida.
I'm feeling the happiness today.
A yau ina cikin farin ciki saboda zan yi aure. Ina sa ran soyayya. Ina son samun masoyiya.
Da farko wanda zai zama ango zai zaɓi tufafin aure, daga nan kuma sai su zaɓi yanayin yadda hoton zai kasance. Ana aika hoton ga iyalan amaryar ko kuma ga mai haɗin auren.
Idan komai ya daidaita, to zan tafi Indiya don haɗuwa da yarinyar. Idan kuma komai ya daidai, to ita ce wadda zan aura.
Galibin samarin sun fito ne daga India da Bangladesh, a inda har yanzu ake da al'adar haɗin aure. Suna aiki a matsanantan wuraren ƙwadago da albashi mara tsoka a Singapore. Waɗannan hotuna kuma za su iya zama muhimmai wajen samun mata a gida. Sajib da Sija, waɗanda ke tafiyar da studiyon, 'yan asalin kudancin Indiya ne. Kuma auren su ma na haɗi ne.
At the beginning, I was not
Da farko ban ji daɗi game da aurena na haɗi ba. Yanzu ina matuƙar farin ciki saboda zan iya taimakawa kwastomomina su samu mata ta gari.
Miji da matar sun yi ikirarin samun cikakkiyar nasara.
Ta hukumar 'yan sanda a Ghana ta kori wani ma'aikacinta yayin da ake dakon bincike kan wani rikici da ya barke a lokacin da ake buga ƙwallo ranar Lahadi, lamarin da ya kai ga raunata wani wanda ya je kallon wasan da harsashin roba. Hukumar ƙwallon kafar Ghana ta Allah wadai da rikicin, sannan ta kaddamar da nata bincike kan rikicin da aka samu a lokacin da ake wasa tsakanin Asante Kotoko da Berekum Chelsea. An ɗage sauraron shari'ar shugaban hukumar wasannin motsa jiki na duniya Lamine Diack, ƙasa da sa'a guda da soma shari'ar kan zargin cin hanci da halasta kuɗaɗen haram. An dakatar da shari'ar kan wasu dalilai. Ana zargin Diack mai shekara 86 ɗan asalin Senegal da karɓar na goro wajen ɓoye ta'ammali da ƙwayoyin sa kuzari tsakanin 'yan wasan Rasha. To, za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet, wato bbc.com/hausa. Amma yanzu ni Umaima Sani Abdulmumin daga nan London nake cewa sai an jima, ku huta lafiya.